له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan safiya ta Laraba, 23 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1448, wanda ya daidai da 8 ga watan 7, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan unguwar Ƙaura cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Al'aqidatul Wasitiyya, littafi da Sheikhul Islam Ahmadu ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahmatullahi alaihi ya rubuta, kuma muke bibiyar sharhin babban malami Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi alaihi. Muna karatu a gaba da malami ke kawo mana nassoshi da suke bayanin as-sifatul manfiyatu anillahi tanzihan lillahi azza wa jalla. Sifofin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kore wa kansa saboda tsarkin Allah da cikar kamalarsa. A ina za mu tashi? Aya ta 11 kenan. Ibn Taymiyyah ya ce, wa qawluhu ta'ala, fala tadribu lillahi al-amthala, inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Aya ta 74 a suratul Nahl. Allah ya ce, ku daina bugawa Allah Maɗaukakin Sarki misalai, kuna misalta Allah Maɗaukakin Sarki da wasu halittunsa. Allah shi ya sani, ku ko ba ku san komai ba. Malam Usaimin ya ce, ya'ani la taj'alu lillahi masalan. Kar ku sanya wa Allah Maɗaukakin Sarki wani kama. An gane? Fataquluna, ku riƙa cewa, masalullahi ka masali kaza wa kaza. Ku riƙa cewa shi Allah kamar misalin kaza da kaza ne. Kar ku yi haka. Aw taj'alu lahu sharikan fil ibada. Ko kuma ku sanya wa Allah Maɗaukakin Sarki abokin tarayya a cikin ibadarku da kuke yi. A nan Malam Usaimin ya fassara mana ayar da fassarar da malamai suka yi, fassara guda biyu. Fassara ta farko ita ke bayuwa zuwa ga fassara ta biyu. Fala taj'alu lillahi al-amsala. Kar ku kamanta Allah Maɗaukakin Sarki da kowa, wanda kamanta Allah da wani shi yake sa a ɗauki haƙƙin Allah na ibada a ba wani, to kar ku yi hakan.
Shi Allah shine ya sani. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ya'ani annahu subhanahu wa ta'ala ya'lamu bi annahu laysa lahu mathal ko laysa lahu mithlun. Shi Allah maɗaukakin sarki ya san babu wani kama da shi, ba mai kama da shi gaba ɗaya. Wa qad akhbarakum bi annahu la mithla lahu, kuma Allah ya ba ku labari shi babu kamar sa. Fi qawlihi, inda yake cewa laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ke kama da Allah. Wa qawlihi, da kuma faɗan Allah maɗaukakin sarki, walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani kini tamka ga Allah maɗaukakin sarki, kowane ne shi. Wa qawli, da kuma inda Allah maɗaukakin sarki ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wani tsarar Allah ko takwara ga Allah maɗaukakin sarki? Wa ma ashbaha zalika, da ayoyi da suka zo masu kama da wannan, wanda Allah yake kore kamanceceniyarsa da wani cikin bayi ko wani abu cikin halittunsa. Malam ya ce fallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah maɗaukakin sarki shine fa ya sani, kuma ko ba ku san komai ba sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da ku. Haka Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah maɗaukakin sarki shi ya fitar da ku daga cikkunan iyayenku mata, la ta'lamuna shay'a, ba abin da kuka sani a lokacin da Allah ya kawo ku wannan rayuwa ta duniya. Ba kana zuwa ne baka san komai ba. A lokacin da aka haifi mutum ba fa ya gani, baya ji, baya gani. An gane jama'a? To kaga ba abin da ya sani kenan. Domin duk ilimin da ake samu ana samu ne ya kai zuwa ga zuci ta hanya ɗaya cikin biyu. An gane? Ta hanyar ji ko ta hanyar gani. Haka ne? Sannan idan akwai hanya ta uku, ita ce hanyar hissu, ta hanyar taɓawa. An gane? To a lokacin nan jariri idan zai zo duniya la ihsasa lahu. An gane? Ko ji in ka taɓa shi ba bai san ka taɓa shi ba. Ji irin na taɓawa baya ji, sannan baya ji na kunni, ba kuma ya gani da ido. Sai ce waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ba ku ji, ya ba ku gani, ya kuma tattara muku matattara ilimi, shine zuciya. Kaga duka wannan a duniya Allah ya baka shi. To kana nan a baka san komai ɗin ba a wurin Allah, don iya abin da ya sanar da kai shi ka sani. A babin sifat na Allah maɗaukakin sarki da sunaye kuwa babu abin da ka sani sai wanda ya gaya maka. A cikin abin da ya gaya maka ɗin ya sanar da kai, bai sanar da kai yana da tsara ba, bai sanar da kai yana da tamka ko kuma wani kini ko wani takwara ba. Babu kamar Allah. An gane jama'a? Wa qad yuqal, za a iya cewa Inna hadhihi aljumlata tatadammanu ad-dalil al-wadih ala anna Allah laysa lahu masal. Wannan jumlar wani na iya cewa ta ƙunshi dalili, bayyanannen dalili da ke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki bai da wani misali. Eh? Wa annaha ka darbil masali fi imtina'i.